Ku daina satan ideas ɗin mutane. Kannywood. Yeah. Yau na zo na yi da ku. Yeah. Ina so in tambaye ku, wai dan Allah da Annabi, Kannywood, ba ku da creative minds ɗinku ne? I have heard people say this, and not that ban sani ba tun da, because sun muna yara da muke kallon drama Hausa, all you do is copy Indian movies and the storyline inda komai har da waƙa da sauransu. Like, babu wani al'ada na Hausawa yawanci a cikin fim ɗinku. Sai copy copy. Ba ku da creative minds ɗinku ne? Y'all are not creative. Ku ba ku da wani abu sai ɗaukan ideas ɗin mutane ku je ku yi fim a kai? Na ga wani movie, Boƙararriya. No, you're not gonna do this. You cannot take my slogan, my own idea. I mean, the word is not mine, but I started using the word to mean something, right? And I have trademarked mun bokare da boƙararriya da boƙarewa. I've trademarked. I'm not stupid. I'm educated. I know what I'm doing. But Kannywood, kawai in kun tashi yin abu ku kawai yi kuke yi, ba kwa bin doka, ba kwa bin ka'idoji, ba kwa bin, kawai ku kawai kuna gani because you're used to doing this. You've been doing this since forever. Ba haka ake rayuwa ba. And then the worst part is ku ɗauki idea mutane ku je ku yi abu a film a kai, ku canja narrative ɗin gabaki ɗaya. If you see an idea that you like, because I mean that's all you do. You go about, especially now yanzu lokacin social media ne, you go about scrolling through social media and you find ideas na mutane, and then you just go ahead and start making movies on them. Ideas in su creative minds in mutane. Abinda mutane suka zanna suka yi creating. Ku ba za ku zanna, ina creative minds ɗinku yake? Kwata-kwata you're not creative? Because if I look at the history of Kannywood, all they do is copy copy most of the time from Indian movies. Most of these producers are not really passionate about what they do. All they're thinking is about making money, because how do you see someone's idea and then go out to create movies? Boom, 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 sharp, sharp. Ba ɓata lokaci. I reached out to the actress and I said to her, "You know what, I need to know who the producer is because, like, no, you cannot take my slogan because I have trademarked this slogan and you can't just go ahead and start making movies. Okay. You didn't even reach out to me to ask me what it means, to say, you know what, we're interested in this, your slogan, muna so mu amfani da shi. What does it really mean?" Because when I watched the series called movie ne, I don't even know what to call it. I watched it and totally kun yi twisting abun again, misogyny, because of course I am 100% sure that the producers of this movie are men. So bari su yi sauri su yi twisting su ce ga manufan bokarewa ko mun bokare ko manufan bokararriya. That's totally not what it means. So stop this culture of ɗaukan ideas ɗin mutane ku je ku yi shi to suit your own narrative. Ku zanna kuna making money from someone's idea. Who does that? It's embarrassing, it's very unprofessional. You see an idea that you like, just reach out to the person and see how you can work together, and actually shine light on the message. Kun tashi kun je kun ɗauki slogan na bokararriya, kun je kun yi movie akai, kun nuna kwata-kwata maganan bokarewa is about rashin mutunci a gidan miji. Manufan bokarewa ma ba kwata-kwata ba shi ba ne kuke yi. Aka ce azzaluman maza ake bokarewa, kuma aka ce zalunci ake gudu, zalunci ake yaƙa. Wannan movie da kuka yi, wannan mijin ba zaluntan ta yake ba. Is calm and reserved. And from nowhere kawai kuka nuna ai ga manufanmu kenan, basically. Mazan kirki ake wa rashin mutunci. Kun yi wannan movie din ne kawai saboda ku ɓata movement ɗinmu, ku yi misinterpreting what we mean, and I'm sorry, it's not gonna work because mata yanzu ba mahaukata bane. In kun yi wannan movie din ne because obviously mata su suke consuming irin waɗannan movies ɗin, ba maza ba. Mostly mata ne. So if you think you're making these movies so that you can now canja tunanin, tunda mu yanzu mun fara wayantarwa mata da kai sun fara fahimta, ko kun ɗauka wannan movie da kuka yi yanzu za ku dawo da mata baya. No, mata sun riga da sun yi nisa. Mata yanzu ba mahaukata bane, sun san komai. And you making this movie is not going to change anything. It's not going to change the narrative because we are here, we will keep speaking. In fact, mu kan mun ga dama za mu fara production. Kun ji kunya. Ku dinga creating naku abun, ku fito ku yi movie akai. Ku daina satan ansan mutane. Ku daina satan ideas ɗin mutane, ku zo kuna movie, kuna yin ganin daman ku. Abun kunya ne wannan. It just proves akan cewa ba ku da creative mind. You're not creative. You're busy stealing ideas ɗin mutane. Daga ku dinga kwafan Indian film, ku dinga waƙa a cikin film. Ban san me Kannywood drama kuma ban san me yake koyarwa ba. What is it teaching? Boƙararriya, this is not what it means.
Bokarewa means zalunci da ake wa mata a gidan aure ba za mu ɗauka ba, ba za mu yarda da shi ba. Kannywood and the producers of this movie Bokararriya, kun ji kunya. First, satan ansa. Ba ku da idean kanku, ba ku da ƙwaƙwalwan kanku, ba ku da creative minds ɗinku, sai satan abun mutane. Zo ku zanna ku yi movie a kai. And then secondly, wannan wrong narrative ɗin da kuka bayar a cikin movie ɗin is not gonna change anything. It's not gonna change minds in northern Nigeria na yanzu kamar wanda suka fahimci kansu, because we are woke. So I'm sorry, it's not gonna work. Also, someday we will start making our own production. Za mu fara movies ɗin ma da kanmu, mu fara portraying who a true present northern Nigerian woman is, because she is not what you're portraying in your movies. Yeah, I'm done talking for today.